Wallaytum mudbiri, sai kuka juya baya. Shi Allah shi ya ce ashidda'u, kuma shi ya ce thumma wallaytum mudbiri. Kuma da mahaukaci dan an ce sun yi yaƙi sai ka ce ai ruhama'u, ya za a ce ruhama'u su yaƙi? To ruhama'u ashidda'u din kuma su ne suka gudu. Saboda haka shi jahili malam yana ba wa mutane wahala. Haka kawai jahilcinsa zai sa ya ɗauko wani abu. Kun san cewa na Aisha bayan abin da ya faru na yaƙi tsakanin mutanenta da mutanen Sayyidina Ali, yaƙin Jamal da aka yi, waqatul Jamal, bayan abin ya faru shekara ta nawa? 36. Wani can ya sani 36, 35 aka kashe Sayyidina Usman, 36 aka yi waqatul Jamal, 37 aka yi waqatul Siffin, shekara ɗaya ne bayan su. To a shekara ta 36 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu rashin jituwa tsakanin mutanen Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda tana tare da su Talha ibn Ubaidillah, su Zubair ibn al-Awwam, da mutanen Sayyidina Ali, wanda har ta kai yaƙi ya kwafshe, an kashe-kashe, an yi kashe-kashe. Wani ya ce ya za a ce bayan Allah ce ruhama ubainahum kuma a ce sun yaƙi? Eh, Allah ce ruhama ubainahum, masu tausayin junansu ne, ya za a yi masu tausayin junansu yaƙi? To kaga wannan akwai kidahumanci, akwai rashin sana alqur'ani. Na farko dai su waɗannan mutane suna nan dai a matsayin mutane ne masu tsoron Allah wanda suke a cikin kundin tarihi banda annabawa da ya kai su, amma kuma har ila ba masu mai ba ne, ba masu mai ba ne, suna ɓaci rai, suna faɗa, suna faɗa. Annabi Allah subhanahu wata'ala ke cewa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma in bagat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Zamanto wasu mu'minai ba zai hada a samu wani rashin to har ta kai ga yaki ba. Shedan ai da shaytana yanzagu baina, haka Allah ya ce, shedan yana tunzura tsakaninku, aikin sai tunzura tsakaninku. Saboda dan Allah ya sifanta su da ruhama bainahum ba zai nuna cewa kuma ba za a iya samun wani abu da zai iya faruwa da zai sa fada ya barke ba. Kuma fada ya barke shikenan shedan zai shiga. Su ba masumai ba ne. Sannan ayar da yake magana, ai ayar cewa ta yi Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Sai dai ce ashidda'u 'alal kuffar, su din ne dai aka sifanta da ashidda. Ai menene ma'ana ashidda? Karfafa ne a gaban kafirai, ko ƙarfafa ne? Wanda aka ce karfa ne a gaban kafiri, ka tsammanin cewa ya bawa kafiri baya? To amma Allah bai ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu ba'da ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Innal ladina tawallaw, menene tawallaw? Suka juya baya. Su ɗin ne can Allah ya ce musu me? Ashidda. Kuma alqur'ani shi ya ce tawallaw kuma minkum, ba daga wasu ba, ba wasu munafikai ba, a'a minkum, daga cikin ku. Shi yasa Allah ya ce wala qad afa Allahu ankum, Allah ya yafe muku. To sai ka ce tunda Allah ya ce ashidda'u, to waccan aya ƙarya ce. Da zai ce ashidda'u kuma ya ce sun gudu. Eh? Sai ƙarya ta ayar. Tunda dai haka ya ce yaƙi tsakanin wasu al'ummomi, abin nan tsakanin sahabbai ba, saboda Allah ce ruhama ubainahum. Ba ma Allah ce ashidda'u alal kuffari, kuma can ya ce tawallau. Allah subhanahu wataala ya ce wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ba alqur'ani ba ne? Su waye ake magana a nan? Sahabbai. A yau ranar Hunain, a lokacin suna ga suna da yawan da ba wanda isa wannan jiji da yawan da suka yi, sai Allah ya jarabe su da shi. Saboda wannan jiji da kan, ai ba su ga cewa yawmu badrin wa laqad nasarakum Allahu bi badrin wa antum azilla, ba yawan ku ne zai sa ku samu nasara ba, inda haka ne ba za ku yi nasara a Badar ba. A nan da suka ji cewa yawan su zai iya ba su nasara, sai Allah ya jarrabe su. Allah ce thumma wallaytum mudbirin, sai kuka juya baya. Shi Allah shi ya ce ashidda'u, Kuma shi ya ce sun mawallaitum mudbiri. Kuma da mahaukaci dan an ce sun yi yaƙi sai ka ce ai ruhama'u, ya za a ce ruhama'u sun yaƙi? To ruhama'u ashidda'u din kuma su ne suka gudu. Saboda haka shi jahili malam yana ba wa mutane wahala. Haka kawai jahilcinsa zai sa ya ɗauko wani abu don ya yi ƙoƙarin ya ɓata wani abu na gaskiya, wanda zai sa har a tsaya ana ta abin nan ɗinsa. To Aisha radiyallahu ta'ala, kai kana nuna min lokaci yayi kuma gashi